An gudanar da fareti da kaɗe-kaɗe na ganguna a gangamin farin cikin murnar cika Najeriya shekaru 64 da samun 'yancin kai daga Turawan mulkin mallaka. Kuma bikin na wannan shekara ya zo daidai lokacin da mulkin dimokuraɗiyya ke cika shekaru 25 babu karkatsewa a faɗin ƙasar nan. Kamar dukkanin jihohin ƙasar nan, jihar Kaduna ma ta gudanar da nata bikin. Kuma gwamnan jihar Kaduna, Sanata Uba Sani, bayan kammala kewaye ya ƙara jaddada ƙudurinsa na samar da ayyukan ci gaba, inganta rayuwar al'umma da haɓaka tattalin arziki. Jihar Kaduna da nake jagoranta da yardar Allah tana tallafawa talakawa, marasa galihu da masu ƙaramin ƙarfi a faɗin jihar ta. Mun zuba jari sosai a fannin noma, ilimi, kiwon lafiya, ƙirƙire-ƙirƙire da samar da ayyukan yi ga al'ummarmu. Mun mayar da hankali akan haɓaka tattalin arziki yankunan karkara. Mun samar da tituna da damar gaske, an kammala wasu, wasu kuma ana kan kammala su. A lokacin zagayen faretin, Sanata Uba Sani yana tare da mataimakiyarsa Hajiya Hadiza Sabuwa Balarabe da kakakin majalisar jihar Yusuf Tahir Liman da jami'an gwamnati da jami'an tsaro, ɗalibai da sauran al'umma. Daga jihar Kaduna, Shaibu Abdullahi, Dimokuraɗiyya TV.